To jama'a, akwai abin da yake niyyar faruwa a Middle East bisa yadda Jamhuriyar Musulunci take ta sabunta makamanta, kuma take ta nuna duniya su, kuma take ƙara tsoratar da duniya akan shirin da take, da kuma irin gargaɗi da take wa duniya a kullum akan cewa a shirye take ta kare kanta, kuma a shirye take ta mai da martani. Idan ba ku manta ba, tun jiya Jamhuriyar Musulunci take gwadin makamai, wanda ta yi amfani da wani missile wanda yake fasa dutse, yake fasa ƙasa, wanda mun kawo muku bidiyon. To kuma ta fito da wannan, wanda shi wannan guda ɗaya an ce ɓannar da zai yi sai ya fi wa'anda aka harba wa'ancan na farko, wato wancan yaƙin da aka yi na kwana 10, sai ya fi ɓannar da zai yi guda ɗaya da girmansa. Idan ta harba ɗaya, inda zai je ya dira tamkar yake da wanda ta harba shi, ɗaruruwan da ta harba ya dinga zuwa yana sauka a ƙasar Yahudu. Shi ba ma wai saukarsa da ɓannar da zai ba ne shine matsala. Shi wannan makamin da ta fito da shi, wato wannan missile ɗin, zai iya tafi, zai nisansa zai iya tashi daga Jamhuriyar Musulunci ya linka ƙasar Yahudu har sau uku zuwa sau biyu. Ma'ana ta za a iya harba shi ya tafi ƙasar, zai iya wuce ƙasar Yahudu nisan biyu, nisansa zai linka biyu zuwa sau uku. Kuma sannan a ɗan lokaci, wato a tafiyar walƙiya, a ɗan lokaci kaɗan, kuma asali babu wani abin da zai iya kare shi. Kuma idan ta harba shi, ba ma wanda za ku ga zuwan shi ba ne kamar wancan, a'a, wannan shi yanda kuka ga walƙiya haka yake tafiya, a haka yake tafiya, kuma sannan isar sako. Wannan abin da Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi akwai ayar tambaya, jama'a. Kuma sannan ba wai shi kaɗai ba ne, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ƙara fito da radodi, rada-rada masu kare sararin samaniya, kuma masu sarrafa kansu, masu kare sararin samaniya su harba, su sarrafa kansu, su wato air defense kenan, su sarrafa kansu ya kakkaɓo makamai, kuma asali ya kai hari da kansa, wanda har yanzu ba a gano irin wannan iya kariyan ba, wato air defense ɗin ba a gano irinsa ba, har yanzu ana nan ana bincike ba a gano irinsa ba. Kuma sannan zai iya tara abu tun kafin ma tsakaninsa da Jamhuriyar Musulunci, za a iya ɗaukan kaman za a iya cewa kafin ma ya fito daga ƙasar da aka harba shi, kafin ma ya fito daga ƙasar da aka harba shi, za ta iya kare shi da lalata shi, kuma ta kai hari a ƙasar. Yani kamar yanzu idan ƙasar mamaya ta harbo shi daga ƙasar Isra'il, to kafin ya tsallako Siriya ya shigo Iraki, tun daga Siriya yana fitowa yana tashi sama, tun daga Siriya za ta iya kakkaɓe shi, kuma sannan za ta iya kai hari da shi wannan air defense ɗin fa. Ba fa wannan hypersonic ɗin da muka kawo muku, wannan missile ɗin da muka kawo muku ba ne wanda ta fito ta ƙara nuna duniya shi, a'a, shi wannan missile ɗin shi kaɗai yana kariya, kuma yana yaƙi, kuma yana kai hari inda ake so, kuma yana tara ko ina a ƙasar, a sararin samaniya, kuma dududu guda ɗaya, guda ɗaya, ba ma wai sai an girke irin 100, 40, 20 ba. Idan aka samu kaman guda 10, guda 10 aka zagaye wa Jamhuriyar Musulunci kaɗai, shi kaɗai ya isa mata kariya ta ko ta ina za a kai mata hari. Wato Jamhuriyar Musulunci dai a bisa dukkan alamu tana ƙara rikitar da wa'annan mutanen, kuma duk lokacin da za ku ga ta fitar da irin wannan yankin, to tana nuna musu cewa fa idan kuka sake kuka kai, to ku tabbatar da cewa fa idan muka kai muku, to kuma ba labarin ku. Kuma insha Allah sai an kai kadamin da cewa sai sun gwada, tun da suka rantse za su yi din za su yi. Kuma wannan abun ba komi ne yasa suka ɗaura da cewa sai sun kai hari ba, a bisa alama da dukka, a bisa yadda suke ganin yadda yaƙin Gabas ta Tsakiya yake ba su wahala, wato irin yaƙin Palestine da kuma yaƙin Lebanon da kuma sauran yakunan mu da sauran kuma dakarunmu na Yemen, yanda ake canja musu makamai, da yanda ake canja wa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza makamai, da yanda suke ta ƙoƙarin cewa sai sun kawo ƙarshen su, kuma abubuwan ƙara yawa yake, kullun ƙara fito musu da sabon salo ake. To idan ba wannan bishiyar suka jijjige ba, to ba za su taɓa samun abin da suke so samu ba idan za a yi shekara 100. To shi yasa duk hankalinsu yake dawowa kan Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci a kullun lokacin da suka yi yunkuri za ta nuna musu fa ku dai ƙara shiri, idan kuka taɓo ni fa to sai dai wasu ba ku ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kare Jamhuriyar Musulunci, saboda ita kaɗai ce ƙasar musulmai wacce muke alfahari da ita, kuma muke yi mata addu'a dare da rana, wacce ta tsaya wa miskinai, take kuma wulakantar da azzalumai da kuma munafukan musulmai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai abu ta. Jama'a, tun daga shekaran jiya Jamhuriyar Musulunci ta sanar da za ta yi gwadin sabbin missile da ta ƙirƙira, wanda kuma ta ce za ta ajiye tsofin, za ta yi amfani da kalarsu. To jama'a, ga sabon da ta ƙirƙira. Tun daga shekaran jiya bayan ta fito ta yi bayanin nan, ƙasashen duniya suke yunƙurin cewa wani iri ne kuma ya yake, ya kalarsa yake.
Ake tunanin cewa kamar yadda take dakon wa'ancan na baya a cikin dogayen motoci na yaƙi, tana kai shi bakin daji, tana sakar motoci, tana sakarsa, yana tafiya yana ɓanna. To wallahi jama'a, wannan karan ba kalarsa ta yi amfani da shi ba. Wannan kalar babu wata tanka ta yaƙi wadda ta yi safarar missile ta kai shi bakin jeji ko kuma ta kai shi wani guri, babu wannan. Kawai gurin da aka tsara za a yi wannan aikin, kawai lokaci yana yi, Jamhuriyar Musulunci kawai gani aka yi hypersonic missile yana fasa dutse, yana tashi sama, yana tafiya inda aka aika shi. Yana fasa sahara, yana tashi sama, yana tafiya inda aka aika shi. Ba fa mota ce ta yi dakonsa ba, kuma ba a ga lokacin da aka kai sa ba, kuma ba irin wanda motoci suke ɗauka ba ne kamar 100 200 wanda dai muke gani a baya, ba irinsa ba ne. Duk inda ta sanar da cewa za ta yi wannan gwadin, to wannan gurin kawai lokaci yana yi. Yanda kuka ga wannan bidiyon, haka aka dinga ganin hypersonic ɗin nan, haka yake a rairayi a area kasanta na wajen hamada, haka yake a wajen dutsuna, haka za ku ga ya fasa dutse ya fito. Kuma har yanzu ba a san wani kala ba ne. Wannan shine yake sa duk wani shiri da suka yi da duk wani target da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci, daga lokacin da ta fito da abu guda ɗaya, to duk sai ya rikitar da nasu. Kuma wannan hypersonic ɗin da aka yi amfani da shi, shi gudunsa ba wai irin wanda zai tashi sama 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 ba ne ya je ya dira, a'a, shi sai ya wuce sararin samaniya, sama yake yi ya tafi can, sannan kuma ya kwana ya dawo. Idan ya dawo kuma a yan dakunnai, a yan wata, a yan daƙuƙai zai je ya hari inda ake so ya hara. To Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi kuma ta ce ba za ta sake amfani da na da ba. Wannan fushi yake nuna maka cewa maganar da ake cewa Jamhuriyar Musulunci tana da hypersonic missile, ko kuma in ce tana da hypersonic, duniyar hypersonic missile a ƙarƙashin ƙasa, ko kuma tana da duniyar ƙarƙashin ƙasa, shi zai tabbatar maka da cewa gaskiya ne. Kuma tana da makaman da har yanzu ba a san kalarsu ba, ba a san ya suke ba, wannan shi zai tabbatar maka da cewa gaskiya ne. Har yanzu ba a san cewa wani irin makami ba ne. Kuma koda ku za a kawo hari ya daki gurin da makamin nan ya fita fa, to wannan harin fa ba zai fasa inda makamin nan ya fita ba. Amma cikin ikon Allah, duk da ƙarfin wannan makamin, sai da ya fasa shi, sai da ya fasa dutse sannan ya fita. Kuma inda ya je ya dira, ya yi tafiyar bayan ya daki ƙasa, ya yi tafiyar kilomita da dama a ƙarƙashin ƙasa, kuma ko da dutse ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. America tana ikirari da cewa tana amfani da wannan a tsabibin jirgin nata Boska Bonka, wannan wanda take tunanin cewa yana fasa dutse, yana tafiya a ƙarƙashin ƙasa, yana komai. To cikin ikon Allah, a yau kaɗai Jamhuriyar Musulunci ta goge wa American tunani, ta goge mata lissafinta, ta goge mata da duk shirin da suke. Daban wannan jirgin shine ƙura a dakan ƙasar America, shine ƙura a dakan ƙasar mamaya, da shi suke ji, shi kaɗai ne, daga shi kuma sai nukiliya. To yau ga makamin da zai yake dakar ƙasar, irin in har bonka ɗin aka harbo ba zai tona rami ya daki gurin da wannan hypersonic ɗin ya fito ba. Kuma sannan tafiyar da zai yi, inda zai je da kaya ya kwashe ramin ƙasa, ya kwashe fili, ya yi ƙasa. Dan boska ɗin aka harba, boska ba zai yi wannan ɓannar da wannan hypersonic ɗin ya fito ba. Har yanzu fa Jamhuriyar Musulunci bata fito da jirgin yaƙi ɗaya wanda America take gadara wanda za ta yi amfani da shi ba, har yanzu bata fito ba. Har yanzu magana missile missile ake. Ya jama'ar alami ne, wannan ƙasar ce za ku ce wai ba ta da nukiliya? Ƙasar da kullun ƙara rikitar da duniya take, ƙara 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 sa musu lissafi take yi, ƙara sa su cikin bala'i take yi. Kai dole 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 fa yankin Middle East wallahi sai an kori American, kuma sai an kori ƙasar Yahudu. Saboda irin wannan shirin kaɗai da ta yi, wannan hypersonic ɗin dai ba a san kalarsa ba, ba a san yaɓanna sake ba, amma cikin ikon Allah an gan shi yana ta dakar ƙasa yana fitowa, kuma yana tafiya mai nisa a cikin 'yan lokaci, yana tafiya mai nisa. Yani ko da hari aka kawo mata nan gaba, ganin sojan Jamhuriyar Musulunci fili da fili ma sai ya gagara. Nan gaba ganin jirgin yaƙin Jamhuriyar Musulunci gani ido da ido ma sai ya gagara. Nan gaba ganin wai kaga soja ya riƙe bindiga ko kuma wasu tankokin yaƙi sai ya gagara. Kawai idan kun iya ku shigo, ko kuma idan kun iya kuma ku harba irin nasu. Ba maganar makami, barantana a kare shi, barantana a ga fitowar shi, barantana a ga inda ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To dai gaskiya sai wato jama'a, alhamdulillah, gwadi ake yi ba fa yaƙin ake ba, amma ƙasar mamaya a yanzu nan gabaki ɗaya sun buɗe ramin ƙasarsu kuma sun umarci cewa kowa ya koma ƙarƙashin ƙasa jama'a.
Gwadi kawai jamhuriyar musulunci take na yadda ta fito da sabbin makamai, na yadda ta fito da hatsabiban makamai wanda ba a san irinsu ba kuma ba a taɓa ganin irinsu a duniyar nan ba, wanda ta fito ta sanar da cewa ita fa jira take yi kawai, ita fa tsakaninta da ƙasar mamaya ba wai tsakaninta da ƙasar mamaya ba wai wani agreement ne ko kuma wata alaƙa ce tsakaninsu na ƙoƙarin na yadda za a tsaye da yaƙi ba. A jamhuriyar musulunci ta ƙara da cewa tana da ikon da za ta kai mata hari a koyaushe, kuma ko da a yanzu yanzu nan ne, a daidai lokacin da jamhuriyar musulunci take gwadin wannan makaman, kwatsam kuma sai ta fito da wani sabon makamai, ko kuma in ce wani sabon mizali mai suna Akiri Zaman. Wato shi dai wannan mizali mai suna Akiri Zaman ba irin wanda muka kawo muku a baya ba ne, wato mizali ne mai bala'in gudu wanda kuma ta harba shi sararin samaniya, wanda iya gudunsa kawai a sararin samaniya ta yi amfani da shi, amma sai da ta kai ta kawo illahirin bodan ƙasashen jamhuriyar musulunci, kowa sai da ya ga hasken shi kuma da walƙiyarsa da kuma hayaƙinsa, yadda kuka san cewa an tada wani babban nukiliya ne. Shi wannan makamin mai suna Akir Zaman shi ya tilastawa shugabannin ƙasar mamaya da cewa duk inda mutane suke su yi ƙoƙarin kutsawa su je shiga ƙarƙashin ƙasa, wanda kuna kallo ga sanan suna ƙoƙarin gudu a cikin daren nan fa jama'a, a cikin daren nan fa, inda jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa muddin idan ba su dakata da kai hari Gaza ba, to ita babu wata alaƙa da za ta ce wai an yi shiri ko kuma an tsagaita wuta, za ta iya kai hari ko a yanzu nan ko a cikin daren nan ko kuma a yau ɗin nan. Wato jama'a, jamhuriyar musulunci fa ta fara fitowa a yanda take, a yanda muke so ta fito, a yanda muke addu'a ta kai ga wannan kadamin. Wannan gwada-gwadan da ta yi iya yau ba wai ƙasar mamaya kaɗai ya girgiza ba, ya girgiza azzaluman duniya ga baki ɗaya, ya girgiza munafukan musulmai ga baki ɗaya, wanda ga baki ɗaya ya rikitar musu da tunaninsu, musamman wannan makami mai suna Akirin Zaman, wanda yake da wato makami ne guda ɗaya wanda ana ikirarin cewa idan aka harba guda biyu za a iya, suna tunanin cewa Tel Aviv da kanta gabaki ɗaya, babban birnin ƙasar Yahudu, zai iya tashi gabaki ɗaya. Makami ne wannan shi mai suna Akiri Zaman wanda yake tafiya da kwanso guda 80 a jikinsa. Idan na ce kwanso guda 80 a jikinsa, ina nufin yana tafiya da wannan hypersonic ɗin guda ɗaya wanda yake tada anguwa, wanda a wancan yaƙin na kwana 12 da aka yi, wanda ake harba shi yake zuwa ya bandejin guri, ya yi bandejin anguwa, to yana ɗauke da irinsa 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 har guda 80 a jikinsa. Shi wannan Akiri Zaman ɗin fa ba wai gundarin makamin ba ne, a shi ɗin yana nan wanda ana tunanin cewa shi irinsa kaɗai guda biyu, banda wa'annan kwanso guda 80 ɗin, shi kaɗai guda biyu zai iya tada Tel Aviv gabaki ɗaya. To banda wannan ƙananan kuma guda 80 wanda shi kuma ba a san ma irin ɓannar da zai yi ba. Fito da wannan makamin kaɗai ya rikitar da ƙasar mamaya a yau ɗin nan, a daidai lokacin da take kashe ƴan uwanmu a Gaza, a daidai lokacin da ta takura wa al'ummarmu na Gaza a cikin daren nan, a daidai wannan lokacin jamhuriyar musulunci da ta yunkura ta fito, ta fara fito, ta haukace, ta fito da dubunnan makaman da babu irinsu a duniya fa jama'a, ta fito da makaman da ba a taɓa tunanin cewa tana da irinsu ba, ta fito da makaman da duk duniya a yanzu haka maganar su ake yi. Wannan ne kaɗai ƙasar mamaya zunzurutun ba fa hari aka kai mata ba, a'a, ba wai harin aka kai mata ba, a'a, yanda duniyar ta rikice, yanda jamhuriyar musulunci din ta hargitse take gwada-gwada yan tamkar za ta cinye ƙasar mamaya ɗanya. To wannan yasa kuke ganin cewa gashi nan Yahudawa an buɗe musu ramin ƙasa, suna ƙoƙarin kutsawa su shiga, suna ƙoƙarin kutsawa su kutsa su je su ɓuya, wanda aka sanar da su kowa ya shiga da abincinsa. Ana tunanin cewa fa a yau ɗin nan cikin daren nan jamhuriyar musulunci za ta kai musu hari. Haha, kuma wallahi ba hari za ta kai ba. Kawai zunzurutun hannunka mai jar sanda ne. Kawai so suke su dakata da Gaza, in kuma tace za ta ci gaba da hare-haren da take yi a Gaza da kuma irin shirin da suke so su yi a Labana a yau ɗin nan, to in har ba su dakata ba fa komai zai iya faruwa. Jama'a, mu sa wannan ƙasa wato wadda ta zame mana jugo, wadda ta ci sunanta na jamhuriyar musulunci, ko kana so ko baka so, ko baka yi wa Allah, baka da ƙasar da take tsayawa akan addinin musulunci, take ƙirƙirar makamin da babu irin shi a duniyar musulunci sai ita, kuma take ƙoƙarin ƙwato wa musulmai hakkinsu. Ba ta ƙaunar zalunci, ba ta haɗa kai da azzalumai in ba ta kaɗai ba. Ya zama lazim a kanmu mu tashi tsaye mata addu'a bisa wannan kurarin da tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ga ko ayar gabaki ɗaya sun ji tsoro. Jama'a, ƙasar mamaya ce take ɓuya fa. Ina ga munafukan musulman da suka mai da ƙasar mamaya Allahnsu? Ina ga munafukan musulman da suke mai da ƙasar mamaya madogararsu? Ina ga munafukan musulman da suke ganin cewa munafukan musulmai ta zama jigo a tattare da su? To yau ga inda suke tunanin cewa gwadi kawai aka yi, gwadi kawai aka yi, amma ku ga yadda suke shiga ramin ƙasa da gudu. To Ubangiji Allah ya ƙaro irin wannan makamin mai suna Akirin Zaman. Duk inda ka ji an ce ma Akirin Zaman, daga shi babu wani, ƙarshen zamani kenan.
Ƙarshen zamani, in kuka ji an ce ƙarshen zamani, makamin kenan, sunansa ƙarshen zamani. Ka san ku duk abin da aka ce maka ƙarshen zamani ya zama ƙura a daka, babu irin shi. Kuma mun san akwai dubu irin su a ƙasa in dai jamhuriyar musulunci ne. Ita da kanta ta ce idan ta fito da guda ɗaya, to tana da guda 200 ko 300 irinsa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.